Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku kai tsaye a wannan dandali namu na Facebook. Kamar kowane mako mukan gayyato ɗaya daga cikin fitattun masu gabatar da shirye-shirye a wannan tasha ta Arewa 24. To yau fa wani babban baƙo ne da mu, domin muna tare da ɗaya daga cikin masu rubuta shirin Daɗin Kowa, wato Malam Nura. Malam Nura, barka da kasancewa a wannan
Barka da zuwa, barka da Malam Hafiz.
Na'am. A wannan mako za mu tattauna abin da ya shafi shirin Daɗin Kowa.
Okay.
Bari in fara da tambayar ka, su waye suka haɗu suka samar da shi wannan dandali na rubuta shi shirin Daɗin Kowa?
Ha, jama'a assalamu alaikum. Gaskiya tun da farko lokacin da muka fara wannan rubutu mu 10 ne.
Na'am.
A lokacin da muka zo mu 10 sai kasance wato akwai mutum ɗaya da ba mu tafi tare da shi ba farkon farawa, amma dai ya rubuta episode guda ko guda biyu, wato Maje El Hajij, wanda bai samu damar abin nan tare da mu ba.
Na'am. Na'am.
Muka fara wannan rubutu muna yi a haka, muka zo muna raguwa, muna raguwa, muna raguwa, sai da ta kai yanzu mun kasance mu huɗu.
Na'am.
Sannan kuma yanzu dai muka kasance mu biyar.
Na'am.
Wato akwai Zuriya Adamu Gire, akwai ni Nura Ahmad, akwai Nazir Adam Salihi, akwai Nasiru Ibrahim Umar wato Need, sannan kuma akwai Fauziya D.
Na'am.
Suleiman. Yanzu dai a taƙaice mu ne a wannan lokaci muke rubuta shirin Daɗin Kowa.
Na'am. Kuma daga kira sunayen na fahimci kowanne fitacce ne a musamman harkar rubuce-rubuce, don na san sunan tun da daɗewa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sosai. To ya aka fara wannan rubutu na shi shirin Daɗin Kowa?
Farko marubutan da aka samu kuma da aka saba, sannan kuma aka zo aka ba mu wani wato horo na musamman.
Na'am.
Duk da cewa mu marubuta ne gaba ɗaya, wato akwai wasu abubuwa da muka koya wanda kowanne daga cikinmu an daɗe ana rubutun, amma za ga wani abun kana yin su ne baka san me kake yi ɗin ba tukunna. Amma sai da aka zo aka nuna ma cewar ashe akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza.
Na'am.
To shine to tun daga nan aka ɗora mu akan hanya, sannan kuma rubutun aka nuna mana irin rubutun da muke yi. Mu rubutun da muke yi a soap opera ne, sannan kuma shi ma yana da ƙa'idojinsa. Saboda haka ba rubutu ne kamar yadda muka saba a zuba ba.
Na'am.
Shi ma kansa wannan rubutu ne na musamman. Kuma yana da ƙa'idoji.
Sosai.
Aka nuna mana wannan ƙa'idojin wanda su ne muke tafiya a kansu tun ranar da aka yi mana wannan horaswa har yau akan wannan ƙa'idar muke tafiya. Sai dai mukan ɗan, saboda labari ya daɗi, wani lokacin aka ɗan karya, yauwa, aka ɗan karya doka kaɗan don a ba wa mutane abin da suke buƙata.
A ɗan sauka. Na'am. Na'am. Abin da suke so, gaskiya ne.
Yauwa. Amma dai mafi yawa ana bin dokar.
Na'am. To shi wannan labari na Daɗin Kowa tun daga farkonsa, wani abu ne da yake faruwa a zahiri ko kuma tunaninku ne ya samar da wannan labari?
Eh. To kamar yadda aka saba akwai a lokacin da kake yin rubutu kana yi ne kana daɗa wato gina shi. Kamar wasa za ka ga lokacin da ake haɗa, muke haɗa farkon haɗa labarin za ka kamar wasa ne ake yi kaza wane.
Na'am.
Misali za mu fara da jarumai, characters ɗin.
Na'am.
Kana yi, kana gina labarin, kana tafiya, kana gina, kana gina, haka labarin yake tafiya. Za ka ga wani lokaci ba a faro da wani ba, amma yanayi zai sa sai ka ga kuma an shigo da wani jarumi.
Ya shigo ciki.
So kana tafiya kana gina labari ne, sannan kuma ana kawo sababbin mutane. Amma kowane mutum fa, kowa sai an ga halayyar wane ya take, halayyar wane ya take. To dole ne kuma ka tsaya akan wannan halayyar tasa, kada ya sauka da kan halayyarsa. Misali, za ka ga Malam Kabiru Makaho halayyarsa daban. Tsohon soja in ka duba za ka ga halayyarsa ce ta tsohon soja da sauransu da sauransu. To haka ake tafiya ana gina labarin. Kowane character ko kowane jarumi ko kowane mutum da irin halayyarsa, kuma akan halayyarsa za a riƙa tafiya. Saboda haka idan misali ni ina rubutu akan Malam Musa, Nazir yana rubutu akan Malam Musa, Fauziya tana rubutu akan Malam Musa, amma a screen ba za a gane cewar Fauziya ce ta rubuta Malam Musa ba.
Haka ne.
Ba za a gane cewar Nura ne ya rubuta Malam Musa ba, ba za ka gane cewar Zuwairiya ce ta rubuta Malam Musa ba.
Na'am.
To haka ake tafiya ana gina labarin, kuma ana hawa kan ɗabi'ar mutum ke ta rubutu a kai.
Na'am. Na'am.
Eh.
Sabida kuna da wasu ƙa'idoji da suke saita ku akan.
Yauwa, ƙwarai kuwa, kamar akwai character development.
Na'am. Sosai. Na'am.
Ma'ana ka gina mutum, shi ma yana da ƙa'ida.
Ƙirƙirar shi mutumin.
Yau ƙirƙirar shi mutumin shi kansa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka dole ne ka nuna mutane bayan ka ƙirƙire shi ya yake shi wane, ya yake, me yake abin ɗinsa, me ya fi so, kaza kaza.
Na'am.
Akwai character development ɗin, akwai yadda ake yin wannan. Kowanne dole waye shaƙiƙin abokinsa, waye abokin sirrinsa, duk irin wannan sai ka faɗa. Shin yana da wani sirri da yake ɓoyayye da baya so kowa ya sani, ko kuwa a'a? Duk a cikin labarin mun zo an fahimci wannan, kuma sai daga baya can wani ba za ka iya sani ba sai can wajen episode kaza 100 ko episode 80 sannan za a nuna ma wannan secret.
Na'am. Na fahimta.
Misali ɗan Tanimu Shayi, kaga abin nan ne, rebel ne, wato ɗan tada ƙayar baya ne da, amma ba na ko addini ko abin nan ba, wato na wato rebel irin ɗan tawaye, yauwa, ɗan tawaye.
Ina. Na'am. Ɗan tawaye dai. Na'am. Sosai.
Amma kuma sun taɓa haɗuwa da Rabe a lokacin da ake ba da training, amma Rabe kuma shi kuma abin ɗinsa daban, shi na abin na addini ne, yauwa.
Sai ya ɗau wani layin daban. Na'am.
To amma duk lokaci da aka yi musu training, har muka zo muka nuna cewa ashe an san sun taɓa ganin juna. To amma tun farkon labarin mun san da wannan, amma lokaci ne bai yi da za ka zo ka misali bayyana irin wannan ba.
Sosai. Kamar yadda kuma muka ga Stella da ɗanta. Eh, ashe ɗanta ne duk ba a sani ba.
Yauwa, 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 eh, duk ba a sani ba.
Eh, sosai.
Amma wani abin mamaki da zaka abin nan shine na burgewa, Stella ɗanta, mu kanmu ba mu san cewa Wizi ne zai zama ɗan nata ba.
Na'am.
Amma mun san cewa tana da ɗa a rubuce, yauwa, a rubuce tana da ɗan da ba da Olabode suka haife shi ba.
Akwai wani sirri dai. Na'am. Na'am.
Kawai a nan muka tsaya. Amma ba mu nuna cewa Wizin ba ne. Amma labari sai ya kansa, sai mu ga to bari mu saƙa. Tunda ba a taɓa nuna maka gidan su Wizi ba. To sai muka yi developing, muka shigar da shi. Tunda abin ɗin labari ka yi amfani da mutumin da kake da shi wanda jama'a suka sani ya fi akan ka kawo wani sabo. To shine muka amfani da wannan damar, muka ɗauko shi, muka lanƙaya, muka miƙar da labarinmu. To yaya aka ya zama kaza ɗin? Shine muka bi har yana gun kaka waye waye da aka ta same shi, yadda aka yi fito daga abin nan da waye da waye da waye, haka dai labari ya ta ci gaba.
Sosai. To mun ga tsohon salo na shi shirin Daɗin Kowa inda aka taɓo al'amura daban-daban.
Na'am.
Yanzu kuma gashi ana kan sabon salo. Tsarin rubutun ne a taɓa wannan a ajiye, a taɓa wancan a ajiye.
Eh, akwai shi tsohon Daɗin Kowa yana da jigo.
Na'am.
A labari akwai abin da muke kira jigo, ma'ana me ake so a isar. Tsohon Daɗin Kowa ana so a nuna mana da ake amfani da matasa wajen tada hankali.
Na'am.
Mun fara da yadda 'yan siyasa suke amfani da su. Daga baya muka ga yadda kuma aka yi amfani da su ta ɓangaren addini, yadda aka yaudare su, aka yaudari wasu daga ciki, wasu kuma ba su shiga ba.
Na'am.
So wannan duk yana nuna mana yadda ake amfani da wannan matasan, shine wani tsohon Daɗin Kowa.
Na'am.
Duk akan haka ne. Kuma menene maƙasudin ma har aka samu riba akan haka? Za ga cewar fanɗarar yaran tana da alaƙa da wasu abubuwa da suka faru tun daga gidajensu. Gidan su Aminu akwai tsananin talauci, akwai rashin kula da sauransu.
Na'am. Na'am.
Gidan tsohon soja an takura wa yaron nan, ba iyayensa ba sa jansa a jiki.
Sosai.
Har za ga matarsa tana jan hankalin mijin shi, a riƙa jan yaron nan fa a jiki da waye da waye. Har an nuna illar yadda ma maƙasudi tun daga cikin gida, yadda ake sa yauwa tana fara tun daga gida.
Tarbiyya dama tana farawa ne daga gida. Sosai.
So tun daga cikin gida aka nuna cewa ga irin matsalar da take faruwa har a je kuma waje, sannan kuma akwai wasu abubuwa kuma daga waje da za su taimaka wanda duk mun nuna su a cikin wannan labari. Sannan kuma tsohon kamar da na faɗa, su kuma mun kawo wasu sabbin abubuwa da na faɗakarwa a ciki wanda aka sake buɗa su, su ma aka ɗora labarin a kai.
Na'am. So jigon da labarin yake tafiya a kai kenan. To menene jigon labarin shi sabon salo kenan?
Sabon salo shi kuma mun ɗauko al'amura kamar guda uku, musamman akwai matsalar barace-barace, akwai ilimin mata, sannan kuma akwai cin hanci da rashawa.
Na'am.
Don mun taɓo waɗannan labarurka manya guda uku wanda muke tafiya a kansu.
Sosai. Wataƙila nan gaba kuma A ajiye wannan a shiga wani al'amarin daban.
Yauwa, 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 za a iya shiga wani al'amarin daban.
Na'am. Sosai. Sannunku da ƙoƙari. Akwai mutane da muka gansu a cikin shirin wanda kamar Sallau, kamar Zubi, kamar Goje, yanzu ba ma ganinsu a cikin shirin.
Na'am. Eh.
Kwana-kwanan nan kuma ko a baya-bayan nan akwai irin su Gimbiya da 'yar uwarta, su ma yanzu tunda suka yi tafiya ba a ƙara ganin su ba a cikin shirin. To labarin ne yake ƙarewa a kansu ne ko kuma nan gaba akwai yiwuwar a sake ganin su?
To shi idan kana rubuta labari yana da wani abu, labarin shi yake yin kansa. Amma idan ka ce za ka tanƙwara shi ka yi kai abin da kai kake so, to za sai ka samu matsala. Komai daren daɗewa za ka samu matsala. Saboda haka duk wanda ka ga baya nan labari ne ya kawar da shi. Misali zan baka. Da yawa wasu abun nan sun faru wanda zai ma za a yi ta mamaki. Gidan Kamai a wancan za ka ga ba taɓa nuno shi ba, ba taɓa nuno gidansa ba. Amma matarsa akwai wani can episode da aka yi can baya, ina jin a episode 20 na farkon Daɗin Kowa. Matarsa ta halarci wani biki da aka gayyace ta wanda mutane ba su ma yi noticing ɗinta ba.
Ba a kula da ita ba.
Ba a kula da ita ba.
Na'am.
Amma sai ga ta a cikin sai ga ta sai a cikin tsohon salo aka nuno cikin gidansa, sai ga kuma wannan matar. Wanda ka ga a wancan tsohon salo an yi episode 116. Kwata-kwata ba ita ko ɗaya.
Tun daga wannan bikin, na'am.
Tun daga wannan bikin aka nuno ta sau ɗaya.
Ba a ƙara ganin ta.
Ba a ƙara ganin ta ba sai a wannan sabon salo da aka zo.
Na'am.
Aka zo kuma ta kai matarsa ce kaza kaza. Ma'ana mutane suna nan, sai dai wato labari ne bai hau kansu ba.
Bai biyo ta kansu ba.
So duk wanda kaga baya nan labari baya kansa. Amma kuma muna da ƙa'ida shine duk wanda ya bar cikin garin Daɗin Kowa ba za ka iya ganin sa ba.
Na'am.
Dole mu ƙa'idan mu shine idan labari ne, in labari yana kanka dole sai kana cikin garin. Misali akwai dalilin da ya sa Sallau ya tafi.
Na'am.
Ba za a gan shi ba.
Na'am.
Ba a san me ke faruwa a can ba sai dan ya dawo ya ba mu labari.
Na'am.
Akwai su Gimbiya misali, mun san dalilin da suka fita. An ɗauke su ne za a nema musu aiki a ƙasar waje. Za su zo su ba mu labarin wataƙil in labari ya kirawo haka yauwa ya tafiyarsu ta kasance.
Yadda abin ya kasance. Na'am. Na'am. Na'am.
Menene illar wannan ya kuma za a yi wannan duk labari ne zai gaya mana wannan. Amma dan ka daɗe ba ga mutum ba, ba yana nufin cewa kwata-kwata ba zai dawo ba ko an gama da shi ko wani waye.
Gaskiya ne. An gama da na'am.
A'a. Mu ma ba za mu iya cewa ba. Amma in labari ya kama zai dawo, zai mu ga yadda labari ya yi da shi.
Na'am. Na'am. Wato sai yanzu ne na ƙara fahimtar wani abu. Labarin yana faruwa ne a iya cikin garin Daɗin Kowa.
Ƙwarai kuwa.
Wanda duk ya fita ba za a bi shi ba.
Ba za a bi shi ba.
Na'am.
Kuma duk wanda ba shi da labari ko da yana cikin garin ba za ka gan shi ba.
Ba za ka gan shi ba. Sosai.
Amma kuma yana nan.
Na'am.
In dai a cikin garin yake yana nan.
Yana nan.
Misali da su Ɗantani za a ga satuttuka za ka ga gan shi. Yana nan yana ci gaba da abun nan ɗinsa.
Sosai.
Sai dai babu wani abun da zai alaƙanta zai jeho shi cikin labarin da muke yi ne. Shi yasa ba za ka gan shi ba.
Na'am. Sosai. Wato wata rayuwa ce aka ƙirƙire ta da yau take gudana dai a cikin kawunanku.
Yauwa, yauwa, yauwa.
Sosai. To, Malam Nura, ga wata tambaya daga Ibrahim M. Abubakar Abi yake cewa tambaya ta a nan ita ce ya kamata a ce shirin Daɗin Kowa yana tafiya daidai da lokaci kamar a kowanne sati a ga abin da yake faruwa a Najeriya ko a duniya. To, ni kuma na san shirin Daɗin Kowa haka yake. Wani ƙarin bayani za ka yi a kan wannan?
To ƙarin bayanin da zan a nan ɗaya ne. Ka san abubuwa suna wakana da yawa a Najeriya. Ba za ta yiwu a ce ka faɗi komai da komai ba. Amma muna ɗauko abin da ya fi kusa da jama'a wanda yake Daɗin Kowa ana gani idan sallah ta zo za a yi maganar sallah, za a yi ɗinke-ɗinken sallah, za a yi in ba masu wadata daga cikinsu za su yanka.
Na'am. Za su yanka, na'am.
Kowa daidai ƙarfinsa. Za a gani kuma muna faɗa irin matsalolin da suke wakana a cikin jama'a a yayin irin waɗannan lokutan. Cin bashi da ake yi, wasu ba za su iya ba, wasu su taimaka waɗansu. Duk muna ganin irin waɗannan abubuwan. To amma gaskiya magana shine ba za ka faɗi komai da komai ba. Dole iya abin da kake da shi shi za ka yi. Sannan abin da ya fi kusa da jama'a shi muke ɗauka muyi abun nan ɗinsa, muyi bayaninsa ko kuwa muyi labari a kansa.
Na'am. Haka ne. Sosai. To ga Zainab Wada ta ce fatan kowa yana lafiya. Tambaya ta a nan shine a hanyar Malam Kabiru Makaho da yake bi ya kamata ya canza halinsa. Hausar ta dai bata fita ba dai amma tana so ta yi magana akan wato a dunƙule akwai waɗansu mutane a cikin shirin Daɗin Kowa waɗanda suke cikin wani hali kamar shi Malam Kabiru Makaho, an san halinsa na takurawa Waɗanda duk suka biyo hanyarsa.
Na'am.
Kamar shi kuma gidan Kamaye misali, an haɗa masa matsanancin talauci wanda ya fi ƙarfinsa. To me yake faruwa haka?
To kamar yadda na faɗa, kowa da irin halayensa. Misali kamar da na gaya ma, Malam Kabiru Makaho mutum ne mai mita, mutum ne mai son kuɗi, son bara da takurawa, baya son taɓa abin ɗinsa. To mun iya tunawa cewar Malam Kabiru Makaho yana da wani ƙuduri a zuciyarsa, shi fa kawai so yake tara kuɗi ya je Maka. Babban burin Malam Kabiru Makaho kenan.
Shine ƙudurinsa. Na'am.
Saboda haka kuɗi yana da daraja sosai a wajensa don ya cimma wancan burin. Saboda haka matsalolin da yake shiga, yake sa 'ya'yansa a ciki na ƙunci da waye, suna da alaƙa da burin da yake so ya cimma. Kuma wannan kowa abun nan da irin nasa burin yawwa a rayuwa, kuma da yadda yake ganin zai yi abun nan.
Kowa da burinsa a rayuwa, haka ne.
Saboda haka dan saboda Malam Kabiru yana talauci ko Kame yana talauci ko waye, za a ga cewa wasu suna ganin ma cewa kamar talaucin Kame ya yi yawa, kamar ƙarya ne. I'm very sorry, akwai lokacin da wani ya bani labarin wani maƙwabcinsa.
Na'am, na'am.
Ya dawo daga aiki, maƙwabcinsa ya kira shi, "Wane da Allah zo." Yake cewa, "Da Allah bani da lafiya. Kuɗi za ka bani in sai magani kawai." Amma yake gaya wannan mutumin cewa
Wannan abu ne da ya faru a gaskiya.
faru real life.
Na'am.
Yake gaya mutum cewa mutum ne da iyalinsa da matarsa da abin ɗinsa, kuma yana ɗan sana'arsa daidai gwargwado.
Mm.
Ya ce a wannan ranar ba a ɗora tukunya a gidansa ba. Gidan Kamaye ana ɗora tukunya.
Mm.
Matarsa ta fi kyan kama, tana ci tana sha da sauransu.
Mm.
Shi ne dai Allah bai hore masa ba, kuma duk da haka su iya tuna duk da talaucinsa fa yana kawo abubuwa fa idan ya samu. Yana yi wa gidansa hidima. Yana yi. So irin wannan ba za ka iya cewa haka labarinsa yake ne. Kuma ba wai ana yin ne abu kawai don abu na a'a, ana ƙoƙari a kwafi abun da yake faruwa a rayuwa ta yau da kullum. Saboda haka Malam Kabiru halinsa kenan da kaza.
Na'am.
Ba wai ana cewa halin mai kyau ba ne, amma dai ana nuna cewa akwai yauwa, akwai mutane a cikin jama'a wanda masu hali iri kaza.
Shi haka yake.
Akwai masu hali iri kaza. Kuma ka zauna da mutum da yadda halinsa yake. So mu ba za mu iya cewa yau bari a canza Malam Kabiru misali halayensa ko waye. Amma fa ta iya yiwuwa a rayuwa wani abun zai faru da shi kuma ya zo ya canza wannan halin.
Haka ne.
Yauwa. So muna sai da labari, yauwa, yauwa.
Sai mu yadda muka gani. To kuma wani lokaci in mutane suna irin waɗannan maganganun sai in riƙa mamakin kamar ba su san yadda rayuwa take gudana a cikin gidajen mutanenmu ba. Kamar misali a ce a gidan Kamaye akwai matsanancin talauci. Irin wannan talaucin akwai shi a gidajen mutanenmu.
Akwai shi, akwai shi, akwai shi sosai. Akwai irin wannan matsanancin talaucin.
Sosai.
Amma wani koyaushe mutum yana faɗar abu ne, yana kwatanta wannan abun da shi matsayin da yake ciki, kuma yana tunanin kansa ne, baya tunanin wani.
Na'am. Na'am. Sosai.
To shi yasa zaka ga ana samun waɗannan matsalolin. Akwai lokacin da na je wani wuri, na tsinci kaina a halin da ya fi nawa, amma kuma ban ji daɗin kuma rayuwar da na shiga ɗin ba.
Na'am.
Saboda na je wani wuri ne wanki yi mun za a yi. Wurin karyawar da zan yi, wallahi ba a zuwa ƙwanƙwasa mun ƙofa sai an ga na tashi zan yi brush kafin in dawo an shirya mun abinci na an yi waye.
Na'am.
Ba na zuwa yawo saboda ban da damar da zan fita yawo sai an yi kaza, suna da ƙa'idojinsu misali.
Na'am.
Ba dama in ga mutane irin local mutane haka, magana da su in hira in waye.
Rayuwa ce ta masu wadata.
Yawa rayuwa ce wadda ta ni ta fi ƙarfi na, amma ba na jin daɗin wannan rayuwar.
Na'am. Na'am.
Sai da nace da Allah in za a ce fa ni dan Allah ɗauke ni da a fita da ni.
Allah sarki.
So irin wannan mutum yawanci in ka ga cewa kana kallon Kamaye, kana kallon talauci, ba ka zama da irin waɗannan mutanen balle ka sani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A lokacin sai da na ji cewar wanda yake cikin wannan wallahi ba zai san abin da talaka yake ciki ba.
Gaskiya ne.
So akwai irin wannan. So mutane su riƙa daina duba kansu ko halin da suka shiga a yayin da suke kallon abun ɗin wani, sai ga cewa kamar ba gaske ba ne. A'a, akwai mutane da suke shiga ƙwarai kuwa, akwai mutane da suke shiga irin wannan halayen ƙwarai kuwa.
Akwai masu wannan halin da, na'am. Sosai. Na'am. Masu kallon mu, kuna tare da mu ne kai tsaye a dandalinmu na Facebook inda muke tattaunawa tare da ɗaya daga cikin masu rubuta shirin Daɗin Kowa, wato Malam Nura Ahmad. Malam Nura, wannan bayani naka da ka yi sai ya sa min sha'awar ma in ji wane dalili ne ya sa kuka ɗauko waɗannan al'amura, kamar misali matsalar barace-barace da kai magana a kai, kuke so ku wayar da kan mutane a kai.
To A ita harkar almajirci harka ce wadda daɗaɗɗiya kuma ta riga ta zama jiki a wurin mutane.
Na'am.
Ba zai yiwu ka ce za ka hana harkar almajirci ba kwata-kwata, saboda me? Ana samun ilimi, ana waye da sauransu da sauransu. Mu kanmu, ni kaina nan na yi makaranta allo.
Na'am.
To wannan harkar yaya za a gyara ta shine, kuma wani matsaloli ne suke a cikinta shine. Lokacin da muka yi shirin Daɗin Kowa nan, mun ɗan tattaɓo matsaloli irin na harkar barace-baracen da kuma wasu daga cikin yadda za a yi magani, inda muga IB ya yi ƙoƙarin gina wa irin waɗannan mutanen almajiran kai banɗaki da za su makewayi, wanda yake wannan yana da kyau misali a samun mutane su shigo ciki a gaya za a gyara wannan abun nan.
Na'am. Sosai. A riƙa taimakawa. Na'am.
Sannan a ɓangare ɗaya muna da Malam Hassan wanda shi ɗalibansa ba sa bara, amma ga hanyar da yake bi kada ɗalibansa su yi bara.
Haka ne.
Da idan za ka kawo ɗanka sai ka kawo masa kuɗin da sabulu da omo da kuɗin abin da sai na yau da kullum da kuɗin abin da za a ɗan samu a haɗa a sai kayan abincin da za a riƙe musu girki.
Na'am.
Sannan haka ya kamata.
Wanda kuma haka ya kamata a riƙa. Gaskiya.
Kuma sannan dole sai mahaifi ya riƙa ziyartar ɗansa ya ga me ɗansa yake ciki, wanda duk mun nuna a cikin wannan abu ɗin.
Gaskiya ne. Sosai.
So irin wannan shine dole ne, tunda wani abu ya riga ya zame mana jiki, ga matsaloli yara suna tafiya, za ga ɗaya daga cikin ɗaliban waɗannan yana zuwa su tsince-tsince da wani waye. Yaro zai iya haɗuwa da cuta a irin wannan abun ɗin da yake yi da sauransu.
Ai wato na'am.
Ba cikakkiyar kulawa, iyayensu sun ba sa zuwa su ga halin da suke ciki. Duk wannan matsaloli ne. Dole su ma a kawo musu ɗauki, dole ne a abun nan. Da yawa daga cikin lokunan mu za ka je idan ka duba, saboda rashin makewayi for example, za mu ga cewa za ga kwatocin mu, za ga ana zuwa da suna yawwa a ciki da wani waye, wanda har mun nuna a wannan IB wata rana ya zo zai buɗe shago, abokinsa ya ga kashi a kusa da shagon.
Suna biyan buƙata a ciki sosai. Ya ga ƙwarai, gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
Na taɓa gidana da zan fita wata rana, ina cikin gari, wallahi an zo gida ne dakali, tunda cikin gari ne muna abun nan, tsakanin dakali da dakali aka zo aka kashi, ban sani ba. Zan tafi da asuba, na taka na tafi masallaci, ban sani ba, sai da na dawo na ga cewa ga abun da aka yi. Yaro ya irin waɗannan sun zo an yi kashi a wajen, kaga wannan matsala ce.
Gaskiya ne.
To irin wannan dole yaya za mu yi mu zo a yi maganin irin waɗannan. Sannan mun kawo matsalar da suke samu su kansu irin malamansu ba sa samu ana taimaka musu saboda ba su da lokacin da za su je su nemo abun nan. So ya kamata yaya za a taimaka musu da su kansu malaman da ba za su dogara da a ce waɗannan abun da yaran suka samo shine za su abun ɗinsu ba. Duk waɗannan matsaloli ne da yawa da suke abun nan. So muna ƙoƙari, dole ne harka ce ta zama jiki, to ya za mu gyara shi ne ake ƙoƙarin nuna jama'a yadda lamura suke.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne. To akwai matsalar kuma cin hanci da rashawa.
Na'am.
Musamman kuma a kwana-kwanan nan mun ga yadda Malam Mala ya faɗa cikin wani hali mai na'am.
Garari, eh.
To wane ƙarin bayani za ka yi akan wannan?
To mutane sun ta yin ƙorafi cewa mutum ne mai kirki an zo an ɓata shi. Shi marubuci muna da ƙa'ida guda biyu cewa kada ka so wani wato wani a cikin labarinka ka wari wani ka ce kawai kana son sa a zuciya, yauwa zuciyarka zai taɓa ma labari.
Ka fi son sa. Na'am. Na'am.
Kar ka wari wani ka ce ka tsane shi. Ka zama wato tsaka-tsakiya, ba ruwanka da kowa sai yadda labari ya kasance, halin wane halin wane ne.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Da yawa za a abun nan, amma Mala ya shiga wani abun nan matsi, kuma mutum ne mai gaskiya wanda yana nuna gaskiyarsa, yana so kuma a yi gaskiya. Sai wata rana sai kawai wani abu ya faru gare shi, mutane da yawa ba su ji daɗi ba. Dan me yasa za a ɓata? Akwai wani abokina, doctor ne a university, ya taɓo mun irin wannan abun nan ɗin.
Na'am.
To abun shine muna so a rayuwa. Na taɓa tambaya wani group, a wani group duk mutane sun ta abun nan. A tsaya a ga menene ƙarshen na WhatsApp.
Group haka na WhatsApp ko? Na'am.
Aka yi ƙalubale, aka yi waye. Ni akwai personal wanda suka bi ni personal abun nan. Aka ta ciccike mun da wani waye.
Na'am.
Na ce mu tsaya mu ga me zai faru. Sai ni tambaya a wannan group ɗin, na ce dukkanin cikinmu nan group ɗin nan waye ya fi kowa nagarta? Ya faɗa saboda Allah babu wata hanya wani lokaci da ɗan suɓuce wani abun da yake ba daidai ba.
Na'am.
Ana samun wannan a rayuwa. Amma saboda kawai mutum ya yi laifi guda ɗaya, kar kai condemning ɗin suka ce gaba ɗaya ai shi kenan ya zama mutumin banza.
Ya lalace. Na'am.
A'a, akwai hope a kansa.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu a ce Ba wanda baya kuskure sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi Allah ya wanke ya abun nan.
Haka ne.
Amma so fa muna doron ƙasar nan muna yin kurakurai da dama.
Mutum zai yi kuskure.
Duk irin nagartanmu, kowa yana so ya zama mutumin kirki, amma duk irin nagartanmu muna kaucewa, sai dai in muke faɗar gaskiya. Kalli kanka, kana nuna cewa ba wani abun da kai wanda yake ba daidai ba ga jama'a, misali a alaƙar ka kai da jama'a, a alaƙar kai da Allah, ba ka taɓa yin wannan ba. Ana yi. So wannan harka ce kawai, rayuwa ce. Amma a ga ya mala ya kasance sai a gani.
Kuma wannan ba yana nufin mutum ya lalace gaba ɗaya ba kenan.
Bayan ya lalace gaba ɗaya ne, mun ma nuna cewar ya dawo ya kai kansa da kansa cewa shi kansa ya ji abin da ya ba daidai ba ne, ya kai kansa ya ce ya yi ba daidai ba.
Sosai.
Kuma nan ma suka duba suka ce, ah to haka ne, eh to tun da haka ne kaza kaza, bari a ɗan masa abun nan, ba za a kore shi ba, ba za a abun nan ɗinsa ba, amma ya yi ƙoƙari a riga ɗan biya albashinsa, ana ɗan saran wani abu don a mai da kuɗin wannan. And it is fair.
Na'am.
Adalci kenan.
Sosai.
Tunda kaya ne na gwamnati, ba za a ce an yafe musu ba misali. Wannan shine adalci.
Gaskiya ne.
Kuma wannan ba zai hana shi kenan, ba za a ce shi mutumin banza ba ne saboda kawai yayi wannan laifin guda ɗaya. So ina ga wannan to ya yi ƙoƙari, ya kai kansa da kansa, ba wanda ya gano shi ba, ba komai ba, amma ya ga bai daidai ba, ya kai kansa ya ce ya yi ba daidai ba.
Kuma har yayi ƙoƙarin ya biya. Na'am.
Ka yi abu ka gane cewar ka yi ba daidai ma, shi ma kansa wani abu ne.
Na'am. To bayan ga wannan matsala ta cin hanci da rashawa, har ila yau akwai matsalar shaye-shaye wadda ita ma kuna taɓa ta a cikin wannan sabon salo na shi shirin Daɗin Kowa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma wasu suna ganin kamar misali Atiku Muhammad Inuwa daga jihar Katsina yake cewa ya kamata a nuna illar shaye-shaye fiye da yadda abin yake yanzu. Musamman hatta kai ga su waɗannan yara da suke barace-barace a cikin gari, ƙananan yara sun kai matakin shaye-shaye. Yaro ƙarami za ka gani ya je gidan giya yana musu wanke-wanken kwanukan da aka ci abinci har suna ɗanɗana giya da sauransu.
To har yanzu ana ɗan yin ƙoƙari, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, ana haka. To amma muna so mu jawo kuma hankalin jama'a cewar wasu suna ganin a rubuta labari irin wannan, ka bayyana ma abin da kake yi ɗin shi ma laifi ne. Domin kana kuma kana koya wa wani abun nan. So dole wani abun ba komai da komai za ka sa ba.
Na'am.
Abin da ya zama dole sai ka ɗan buɗa shi don a gane cewa wannan abun ba mai kyau ba ne, shi za ka iya yi. Amma aka ce za a buɗe laifin ka nuna ƙarara sannan ka abun nan, to akwai 'yan matsaloli da za a iya haɗuwa da su.
Wani daga nan ma zai koya. Na'am.
Kamar yadda ya faɗa haka ne, abubuwa sun ta'azzara. Domin a nan ai harkar shaye-shaye kawai akan wata da take makaranta ce kawai muka fara.
Sosai.
Sai wancan samari su Aminu yake a da lokacin da suke ɗan sakandare suke ɗan shan abun nan ɗinsu, ɗan ganyen su da wani waye.
Sosai. Na'am.
Ka gane? Da kuma yanzu su ɗan gaye a cikin nan ɗin ma suke ɗan irin wannan abun ɗin. So ana samu, amma yanzu ta kai ga matan aure suna zuwa suna irin wannan shaye-shayen. Abun ya yi yawa. To amma ba za ka iya kuma, kamar yadda na faɗa, ba za ka iya buɗe komai ba, ba za ka iya ɗauko komai sai ka sa shi a ciki ba.
Haka yake.
Amma a ɗan ɓalla jama'a wani abu, a nuna musu illa, sannan kuma ya za a yi maganin wannan illar. Ko ya jama'a suka samu suka ɗan fahimta, da kuma sai su ma su ƙara buɗe tunaninsu, ba sai an nuna musu komai ɗin ba, ba sai abun nan ɗin ba. Amma dai an nuna muna da matsala kaza, ga yadda za a yi maganinta. To mutane sai su ƙoƙari su kuma su daɗa a kai. Kamar yadda na faɗa, ba za mu iya nuna komai ba.
Na'am.
A matsala guda a misali haka emergency ba komai muka nuna ba. Mun je mun yi research sosai, wasu abubuwan ba za ka iya jin su ba.
Kun yi bincike. Na'am.
Wallahi ba za ka iya jin su ba. Wani abun yanzu ba mu isa mu ma nuna shi a wannan abun ɗin ba. Ba ka isa ka nuna ba.
Garin gyara sai a yi ɓarna ma.
Yauwa. Da kuma fahimtar mutane.
Sosai.
Wani zai fahimce ka ba daidai ba.
Ba daidai ba.
Kuma a wannan ɗin ma da yawa an sha fahimtar ba daidai ba. Amma muna je za mu toshe kunne, dole ne idan ka yi abu muna yin kuskure.
Haka ne.
Mu ma kanmu muna nuna wa kanmu kuskure. Kuma muna yadda idan mun yi kuskure. Sai dai a gaba kuma mu yi ƙoƙari mu ga cewa ya za mu yi mu gyara.
Na'am.
Muna yin kuskure.
Na'am.
Mu ma muna gani.
Malam Nura, a gurguje sabida ga tambayoyin mutane da yawa, a wataƙila ba lallai mu iya kaiwa gare su ba. Wanne ne babban ƙalubale da aka fi fuskanta a wannan harka ta rubuta shi shirin Daɗin Kowa?
Wallahi ƙalubalen ba za su lissafu ba. Ƙalubale da yawa. Akwai Na aiki shi kansa.
Mm.
Sannan bayan aikin da ake yi akwai ƙalubale na fahimta. Ya za ka yi ka sa wa mutane abin da za su fahimta? Akwai abin da za ka sa kai ga abin da kake so a fahimta, amma mutum sai fahimce shi daban.
Ba shi suke kallo ba, na'am.
Yauwa, sai fahimci wannan abun daban. Wannan babban ƙalubale ne. Amma muna ta iya ƙoƙari mu ga cewa mun sassauto su waɗanda ake yi don su, su fahimci me ake son a gaya musu. Domin su ne wato muka fi so su amfana da abin da muke so mu yi. Akwai ƙalubale kamar da na gaya maka na aiki.
Mm. Abu ne da ake yin sa yau da kullum.
A takure irin yauwa, yauwa, kullum za ga hutunka ma baka ma isa ka tafi ba.
Eh. Haka ne. Mm.
Ko kana so ka tafi hutun kwana 10 a ce maka sai dai ka tafi hutun kwana 5.
Na'am.
Irin waɗannan abubuwan. Kuma shi labari a bisa ƙa'ida kai kanka ƙwaƙwalwarka ana so, yauwa, ka ɗan samu ka huta.
Ka huta. Na'am.
Amma idan ka ji yadda muka yi wannan abun ɗin fiye da shekara 4 kana ta rubutu, kana ta rubutu.
Gaskiya ne. Mm.
So ba ƙaramin al'amari ba ne.
Ba ƙaramin al'amari ba ne. Gaskiya ne.
So akwai ƙalubale da yawa, amma dai duk da haka muna da iyakacin ƙoƙari muga cewa mu sassauta, muyi abun da jama'a, dan jama'a muke yi, mu tura saƙo ga jama'a kuma su fahimci wannan saƙon.
Na'am.
Su ne babban ƙalubalen mu kuma muna iyakacin ƙoƙari muga cewa mun yi haka.
Na'am. To kana da wani albishir ga masu bin shi wannan shiri na Daɗin Kowa?
To kamar yadda na faɗa, albishir ɗin shine Daɗin Kowa mun gode wa jama'a da suke ta bin mu duk waɗannan tsawon shekaru suna so. Ko yau ɗin nan wallahi da na taho da wani mutum abin da ya yi mun magana yau da safen nan, ya yi mun magana akan Daɗin Kowa, yana so yadda yake abun da sauransu kuma yadda mutane suka karɓe shi.
Mm. Mm. Sosai.
Muna da success stories, ma'ana labarukan da suke nuna cewar Daɗin Kowa nan ya yauwa an samu nasarori da yawa akan Daɗin Kowa.
Mm. An samu nasarori iri-iri.
Albishir da nake son wa jama'a shine muna nan kullum abun ɗinmu a cikin ɗamara muke na kawo musu sababbin labaruka da matsaloli wanda za su kalla su yi nishaɗi, sannan za su kalla su koyi abubuwan da suke koya.
Na'am.
Tunda magana muke akan Daɗin Kowa kawai na taƙaita kaina da akan Daɗin Kowa.
A'a, inda wani abun kai mana albishir da shi.
Amma, amma akwai sababbin labarurruka wanda za su biyo baya wanda za a fara ganin su in sha Allah.
Na'am. Za a fara ganin su? Na'am.
Wasu kuma mun fara sa ɗan ba da za mu ɗora na fara rubuta su.
Na fara rubuta su. Na'am.
Misali akwai labaruka na wato shi ma mutane ban fahimci cin hanci da rashawa kawai ba. Cin hanci da rashawa ba kawai gwamnati ake abun nan ba ko kuma kawai a ba da kuɗi kaɗai shine cin hanci da rashawa ba.
Sosai. Mm.
Akwai wasu labaruka da za su fito wanda nan gaba za a gansu wanda an rubuta wani labari an abun nan wanda ku za ku iya bayyana mutane abun nan.
Na'am.
Sannan kuma na biyu akwai wani sabon labari shi ma da muke so mu abun nan akan crime, wato na aikace-aikacen laifi da yadda ake binciko laifin da yadda za a yi maganin shi ma muna nan in Allah ya yarda nan gaba kaɗan mun fara sa ɗan ba yanzu za mu yi shi a rubuta kuma jama'a in sha Allah za su za su kalle shi in Allah ya yarda.
Na'am. Na'am. Za su kalle shi. Insha Allah. Malam Nura, sabida ƙarancin lokaci muna godiya da ka samu damar kasancewa a wannan zaure namu. Kuma nan gaba insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To na gode ƙwarai da gaske Malam Faiz. Duk lokacin da kuka neme mu in sha Allah za mu zo mu baje muku komai a faifai in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Abun nan insha.
Masu kallon mu, yadda tattaunawar tamu ta kasance kenan tare da wakili daga cikin masu rubuta shirin Daɗin Kowa, wato Malam Nura Ahmad. Sai ku kasance da mu wani makon a wannan dandali namu na Facebook don ganin yadda za ta kasance.